Mun samu tambaya daga Musa daga ƙasar Libya, sannan Ibrahim daga Legas. Musa ya ce, "Malam, muna buƙata da Allah a bamu addu'an da in ka yi, duk sihirin da aka maka zai lalace." To ɗan uwa, addu'an da za mu baka daga cikin Alƙur'ani, ka ɗauki Amanar Rasulu zuwa ƙarshe, sannan sai ka ɗauki Ayatul Kursiyu shi ma zuwa ƙarshe, sai wallahu min wara'ihim muhidun, bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuzin. Wannan za ka rubuta shi ne, za ka rinƙa sha ƙafa bakwai kowace rana, sannan kana shafa jikinka. Insha Allahu Rabbi kowane irin sihiri ne zai lalace. Sannan sai ɗaya tambayan, addu'a muke so a bamu idan mace ta ɗauki ciki, ita kuma don ta samu sauƙin naƙuda za ta haihu lafiya. To abin da ake rubutawa shi ne ana rubuta summa sabila yassara, shi ma ƙafa bakwai. Za a rubuta falamma tagashaha hamalat hamalat hamlan kafifan famarrat bi zuwa ƙarshe, shi ma ƙafa bakwai. Insha Allahu Rabbi mace in ciki ya kai mata wata 4 ake fara rubutawa har izuwa lokacin za ta haihu, insha Allah za ta haihu lafiya. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a namban waya kamar haka ko ta hanyar WhatsApp 08163376966. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.